Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za.
Salim, ka ga ikon Allah ko? Dama an ce gori mabuɗi arziki. Yanzu ka duba ka gani, a sanadin gorin da kamun, dubi yanda Allah ya mai da ni.
To ina dukiyar take? Dukiyar da ba taka ba kake tunƙaho da ita, kake wani cika baki. Wannan dukiyar matata ce. Ina so ka sani cewa da wannan gidan da dukiyar da take gurinka gadon ƴata ne, kuma duk daren daɗewa wallahi sai ka bani kayana.
Ai sai ka bari ta mutu tukunna kafin ka fara maganar gado, tunda har yanzu tana nan da ranta. Kuma tsakanin kai da ita Allah ne kaɗai ya san gawar fari. To banda abin kama, matar da ka rabu da ita yanzu har ita zaka zo ka dinga magana wai gadonta? Haba Salim.
Haka ka faɗa? To za ka yi bayani a kotu.
Ina da mata, ina son abata.
A Mubarak, kamar yadda nake gaya maka, mun yi harkar kasuwanci da mahaifinka cikin amana da mutunta. Saboda haka bisa yabawa da na yi da kai, kai ma za mu ɗora mu ci gaba da kasuwancinmu cikin amana da mutuntawa.
To alhamdulillah, Allah ya ba mu iko.
Na yi sha'awar a ce ɗan baba ta dawo, kun gaisa don kun kwana biyu ba ku gaisa ba.
Gaskiya ne, yau za ta dawo kenan.
Ƙwarai da ya kamata a ce ban san me ya tsare ta a hanya ba, amma kamata a ce by this time tana gidan nan.
Ai ka gansu ma.
A to alhamdulillah.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata.
Alaikum.
Alaikum salam. Sanda zuwa yan baba.
Yawwa, sannu daɗi a gida.
Yawwa, ya hanya?
Alhamdulillah.
Me tsare ki haka ne?
Wallahi baba, hold up a hanya yayi yawa.
To ba komai. Muke zancen da Mubarak. Nake ce masa kamata a ce kina nan daidai wannan lokacin a gida.
Faizan daɗi, barka da zuwa.
Sannu ya Mubarak. Ai mu fushi muke yi da kai. Kullum in ka tashi zuwa sai dai ka tafi office can wurin daɗi, baka zuwa gida.
To amin afuwa, abubuwa ne suka ɗan sha kaina. Amma yanzu tunda komai yayi sauƙi za a dinga gani na akai-akai.
To Allah ya sa, don na san ka da iya jirga mutum.
Ba zan yi ba.
To Mubarak, na gode kaji.
To Alhaji.
Yar baba Allah ya kata. So zan ƙyale ka.
To.
Maganganunmu ma ƙarasa a waya ko kuma gobe ka zo ofis.
To ba damuwa Alhaji.
Na gode kaji.
Yawa, to na gode.
Na gode Mubarak.
To Fa'iza, Allah ya huta gajiya.
To ya Mubarak, dan Allah a gaida sa Hajiya.
Za su ji insha Allah.
Salim, lafiya yau ka shigo gida ba sallama?
Inna.
Amma ka shigo gida da sanda abin da baka taɓa yi ba a rayuwa, Salim.
Wallahi lafiya ƙalau inna, ba abin da ya faru.
To, yanzu dai ga abincin ka can, ka je ka ɗauka.
Abinci inna?
Eh.
Wallahi a ƙoshe nake. Tun abincin safen nan da na ci, ciki na kwata-kwata bana jin yunwa.
Ka ƙoshi?
Ƙoshe nake inna yau. Wallahi ba da wasa nake miki inna. Ni yanzu zuwa zan yi in je in ɗan kwanta, in ɗan zuwa a jima kuma sai in ƙara tashi.
Salim, ka gaya min gaskiya. Salim, tun da nake da kai a rayuwa baka taɓa ce min ka ƙoshi ba sai yau.
Hajiya inna kenan, ni dai bara na shiga ciki.
Kai. Anya, yaron nan ci abunsa kamar kasuwa, ban taɓa jin ya ci ya ƙoshi ba sai yau. Anya ba wani abin da yake ɓoyewa kuwa?
Rabe da mun indomi guda biyu, sannan kai mun haɗin shayi mai kauri da biredi.
Salim. Ya gari a kwana biyu.
Kwana biyu ɗan miji.
Wallahi Allah ku duba aiki ta koyi mu gaba ɗaya har Allah ta hana mu zumunci da mutane.
Yawwa ɗan miji, dama yanzu ma daga wajen rabon katin aiki na ɗaurin aure na nake. Saboda haka wallahi guda ɗaya ne ya saura. Yanzu ka ga wannan a sashi a nan wajen Rabi yanda jama'a za su gani. Kai kuma gobe idan na fito, zan fito ma da shi in kawo ma gida, in ya so sai a rarraba wa mutane ko?
Kai, Allah ya kai mu ga ce za mu sha biki.
Wallahi abin ya zo, kai banda ma iyayen yarinyar nan sun ɓata min lokaci, ai da tuni an yi shi. Ka san abin naka, kana naka Allah na nashi.
Wannan haka yake.
Wallahi Allah. Gaskiya, gaskiya.
Allah ya sanya alheri.
Amin amin. Ka godiya nake dan miji. Haba Rabe, yi sauri mana dafa indomi, sai ka ce zaka dafa duka kwalin nan. Dan Allah kai sauri ka dafa min indomin nan, gida nake so in tafi. Ba na son a ce na je gida indomin nan a huce. Yi sauri dan Allah.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata.
Dan miji, dan miji.
Ina da matata, ina son abata. Karki manta.
Yawwa Rabe, ko kai fa. Amma yayi. Nawa ne kuɗin naka?
500 kenan.
To gashi. Na gode ko? To dan miji, ni zan koma.
Yawwa.
Sai da safen.
To Allah nuna mana zuwa safe.
Kar fa zan fa biyo gidan, kar ka fita.
Ba matsala, ina nan zan jira ka.
Yawwa, ka jira ni, kar ka fita.
Insha Allah zan jira ka.
Shikenan, sai da safe.
A gaida gida. A huta lafiya.
Na gode. Yawwa. Rabe, sai da safe.
Allah ya kai mu.
Shi na gare gida.
Wai auren wannan mutum zai kenan.
Aure zai, baka je na faɗa ba.
Kai da yake abokinka baka san halinsa ba. To wannan ka sani aurensa na wajen 10 kenan a shekara 4.
Salim din?
Baka san shi da shegen kwaɗayi ba. Duk wanda kaga za ga ya aura to dan abun hannunta yake sani. Da ƙasa ya mora abin da ya mora zai sake ta.
Haka Salim, yaushe Salim ɗin ya koma haka?
Kai da yake abokinka kenan.
To ai ta ƙarshen nan ma ta fi wahalar da shi da fiye da kowace wace ya aura.
Haka ƙarshen nasa ba zai kyau ba. Dan wannan zai daɗe bai farfaɗo ba. Cap da gansa yanzu yana yawo a haukata ba. Har yanzu kuma bai farfaɗo, zai daɗe ma bai farfaɗo ba.
To ma me ya samu? Duk inda ya je fa tsiyace yake fa. In ya sake su ya zo ya ta fama da talauci, in ka gaishe da yana kasan almajiri haka yake.
Ilham.
Na'am.
Kin san waye Salim zai aura?
Wace ce kuma yanzu Salim zai aura?
Atika.
Atika, Atika, Atika. Wace ce ma Atika?
Atika Prophet. Wacce muka yi secondary school da ita. Wannan yarinyar mafaɗaci ne mai ƙiran maza?
Kar ki ce min yarinyar nan yar ajinmu wacce ce wa monitan ajinmu targaɗe.
Ita dai. Ilham, kina da hankali kuwa? Kina dariya kina buɗa?
Kin yi mamaki ko?
Sosai ma kuwa.
Wannan watan ina mai tabbatar miki wannan watan tashin alƙiyaman Salim ya kama.
Lallai Salim zai kwashi kashinsa a hannun shi.
Atika, Salim.
Atika Prophet.
Su amarya ai sha ƙanshi. Amarya ba kya laifi.
Ko ta kashe ɗan masu gida.
Ko da kuwa ta kashe ɗan masu gida.
Salamu alaikum.
Ah, ya na ga ango ya shigo babu abokai.
Abokanai kuma? Ai ni ne abokin kaina. Kun ga ni ba ni da wasu abokanai.
Kai, ya za ka gaya mana haka? To ai da abokai ake abin arziki, ya za a ka zo mana kai kaɗai ka ce za a yi siyan baki, to da suwa za a yi siyan bakin kenan?
Siyan baki kuma? To ai siyan baki an yi shi tun a baya. Mutumin da ba bakon abin yi ba, ba ɗaya ba ba biyu ba. Ai ba wani magana siyan baki.
A'a, to kun ga babu amfanin zaman mu. Tunda ango ya shigo ya ce mana babu wani siyan baki, to kun ga zaman mu a nan ba shi da amfani. Kun ga da haka sai ku tashi kawai mu tafi.
Bara na je na raka ku ko?
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake ɗaga darajar wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Al'umma masu albarka, wannan cibiya mai albarka ta ba da magani na addinin Musulunci tana ƙara miƙa muku saƙon godiya da kuma fatan alkhairi. Muna ƙara roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu zama sanadin warakar cututtukan al'umma da dama. Lallai ni Malam Abdullahi Alhikima, insha Allahu da izinin Allah zan zo cikin garin Haɗeja ranar 2 ga watan 7. Zan ba da magani na gargajiya na addinin Musulunci ni da kaina a cikin garin Haɗeja, a nan kan hanyar Guru kusa da gidan man mai kanya. Zan yi aiki na sati ɗaya tun daga 2 ga watan 7 har zuwa 8 ga watan 7. A cikin garin Kano kuma za mu fara gudanar da aiki na ba da magani na addinin Musulunci ta Alhikima a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union ranar 17 ga watan 7 zuwa ranar 24 ga watan 7 insha Allahu Rabbi. Bayan mun gama aikinmu a jihar Kano, insha Allahu za mu tafi jihar Yobe cikin garin Damaturu. Za mu fara aiki ranar 27 ga watan 7 zuwa ranar 7 ga watan 8 a nan Nayi Nawa Bypass, titin Almarami kusa da kasuwar dare. Ni Malam Abdullahi Alhikima, to duk gurin da ka ji an sanar zan zo, in ba ni da kaina ka gani ba, to ba gaskiya ba ne. Ba ma tallan maganinmu a mota ko a biro. Kuma wannan cibiya mai albarka ta Alhikima ta shirya tsab domin ɗaukan mataki na shari'a ga duk mutumin da ya damfari wani da sunan Alhikima. Muna roƙon Allah ya sa mu gama lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Albishirinku maza da mata. Na zo muku da hanya mafi sauƙi Da saye da sayarwa ta data. Eh, data ne da kuke amfani da ita wajen hawa yanar gizo-gizo da kuma social media irin su YouTube, WhatsApp, TikTok da kuma sauransu. Ina masu sari har ma da masu saye domin amfanin kansu. To ga wata dama ta samu. Sauƙi application ɗin Five Crown da ke Play Store, sai ka yi rigista kamar haka: suna, lambar waya da kuma email. Nan take za ka mallaki wallet. Yadda abin yake shine za ka saka kuɗi a wallet ɗinka daidai ƙarfinka ta hanyar yin transfer zuwa account ɗin da ke cikin application ɗin. Daga nan za ka iya siyan data mai rahusa ta kowane layi kama daga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Assalamu alaikum matan Arewa. Shin ko kuna da masaniya cewa duk abin da kuka shafa akan fatar ku ba iya saman fatar take tsayawa ba? Yana wucewa can cikin jini da ɓargo ne. Ku rabu da kayan bleaching masu illata fata. Ga Adelina Secret ta zo muku da mayuka kala daban-daban, sabulai, man fuska da sauransu na gyara fata ta rinƙa sheƙi da ɗauke ido a kowane lokaci. Yin amfani da kayan Adelina Secret zai sanya ki ƙara ƙaunar fatar ki fiye da yadda kike yi a yanzu. Adelina Secret, zaɓin matan Arewa.
Muna da tsari na home delivery, wato za mu kawo maka abin da kake buƙata har gida. Domin neman ƙarin bayani za ku iya samun mu a wannan namba kamar haka: 07064198834.
Share hawayenki, toshe kunnen.
Ina fatan dai kana lissafi.
Atika, wani irin lissafi kuma?
Yau saura kwana 89 aurena da kai ya ƙare.
Kinga, in dai wannan ne, kar ki damu. Ina sani lissafin yana kaina. Shikenan?
Share hawayenki, toshe kunnenki. Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana,
Assalamu alaikum. Barka da wannan lokaci. Ba ki da namba ta ko? Mubarak ne. Yana da nambar ki. Ba damuwa, ai kin san an daɗe ba a yi waya ba. So dan ba ki da namba ta ai ba zai zama wani abu ba. Eh, babu komai, na yi miki uzuri. Kina gida ne in zo? Ina so in zo in ga baby na. To na gode ƙwarai.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da mata.
Fa'iza, na ji abin da ya faru da ke a wurin Alhaji. Na jajanta miki matuƙa. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Amin. Ai ya riga ya wuce. Kuma alhamdulillah wannan ya zama min izina a rayuwata. Na in san wanda zan ba ragamar rayuwata nan gaba.
Haka ne. Ita kuma Hasina muna mata addu'ar Allah ya raya mana ita.
Amin amin. Kai ma na ji labarin abin da ya same ka. Kuma ka cancanci in jajanta maka. Allah ya kiyaye gaba. Ai gara da ka rabu da ita. Don nan gaba kashe ka za ta yi. Kuma kaga in ta kashe ka ta ga ba a ɗauki wani mataki ba, wa ya san me za ta yi ma wani a gaba.
Haka ne wallahi. Sai dai mu yi addu'ar mugun ji mugun gani, Allah ya kare mu.
Amin ya rabbi.
To, ni dai ga 'yan tsarabar tawa da na kawo wa Hasina a saka mata.
To Uncle Mubarak, Hasina na godiya sosai.
Uncle Mubarak kuma? Daddy Mubarak dai.
Afuwan, Daddy Mubarak.
To shikenan Fa'iza, ni bari in wuce.
Har za ka tafi?
Eh, saboda akwai wasu abubuwan da ya kamata na yi.
To shikenan Mubarak, na gode sosai. Allah ya bar zumunci.
Kai Salim! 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 Wannan wani irin asara ne? Kaga malam, na fa gaji, wannan wani irin baccin asara ne? Kaga malam, ni fa na gaji. Ka tashi mana ka shiga gari, kai baka da sana'a ne?
Haba Atika, haka ake tashin mutum a bacci? Sai ka ce tashin kiyama? Wallahi ni hakkin tsoratar da ni, wallahi na zata wata masifa ce ta zo.
Kaga, na tashe ka ne saboda ka tashi ka fita, saboda na gaji da ganin ka a cikin gidan nan. Kullum kai baka da aiki sai dai kwanciya, kai baka da sana'a ne wai? Idan ma baka da sana'a ka tashi ka je ka zagaye gari. In ya so da yamma ka dawo min gidan nan, amma ni ba na son zaman ka a wurin nan, ta ishe ni wallahi Allah. Haba dan Allah.
Atika, ke fa kin fi kowa sanin cewa ni ba ni da wata harka da nake yi. Me nake siyarwa, ina zani? Ba ni da wani inda zani.
Hakan ne yasa na ce maka ka tashi ka je ka zagaye gari. Ko masallaci ne ka shiga ka je ka zauna. In ya so da yamma ka dawo, ni na gaji da ganin ka a wurin nan, dan Allah ka tashi ka tafi.
To ki dakata mana, ai tashi zan ko.
Tashi, tashi. Kaga ina za ka je kuma wurin?
A'a, amma dai ina je na canza kaya. Yanzu fi sabilillahi na fita da wa'innan kayan. Shiga zan yi in je in canza kaya masu kyau.
Ka je ka sa ka tafi na ce.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Salim kenan. Ba dai Atika ba ce ba? Ga ka ga Atikan nan. Yanzu za ka iya tsare ranka daga gare ta ne? Ba matar da za ta juri ka shigo ɗakinta ka hau kan gadonta kai siƙe da kai ba sana'ar komai kana kwance sai mutuwar zuciya. Haka ta ringa faruwa da kai kenan Salim. Saboda haka ina baka shawara Salim, in za ka tashi ka nemi na kanka ka yi sana'a ya fi maka alkhairi, amma wallahi ka ce wannan mutuwar zuciya za ka yi, Atika ta ishe ka. Atika ce Salim, Atika ko za ka gane kuranka Salim, wallahi za ka gane kuranka. Ga ka ga Atikan nan.
Shikenan, ni zan fita. Sai na dawo.
Ina da mata, ina son abata, ruwan hawayen na ki share zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi zana share
Ango ka sha ƙamshi.
Alhajin Allah, angon kwantara ai ba ango ba ne, ai bai cika ango ba.
hawayenki.
Haka dai ka ce, ai ango ango ne, ko da kuwa na je ka na yi ka ne. Ka san abin da ya sa na kirawo ka?
A'a, sai ka faɗa.
Ina so mu yi extending contract ɗin nan.
To alhajin Allah, ƙarawa ko ragewa?
Ƙarawa nake so a yi daga wata 3 zuwa wata 6.
To saboda me?
Kar ka damu da sanin dalili. Kai dai kawai ka yi abin da na ce. Sannan kada ka bari Atika ta san wannan maganar. Domin idan ta sani hankalinta zai tashi. Kuma in hankalinta ya tashi ranta zai ɓaci. In ranta ya ɓaci kuma komai zai iya faruwa. Saboda haka nake gargaɗinka da ka ɓoye mata wannan maganar. Saboda tana da aljanu. Kuma idan aljanunta suka tashi ba za ka iya control ɗinta ba domin ba su da hankali.
To alhajin Allah, ya aka yi ba a gaya min tun kafin auren nan yarinyar nan tana da aljanu ba?
Sai yanzu kuma da muka yi aure za a ce tana da aljanu?
Shi ne na gaya maka yanzu, kai dai kawai ka kula.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Najibullahi Danjuma Musa, kuma ni ne shugaban cibiyar bincike da har hada magungunan da suka danganci itatuwa da ganyayyaki waɗanda bincike na kimiyya da fasaha ya tabbatar da ingancinsu wajen magance cututtuka. A sakamakon kasancewar olsa ɗaya daga cikin cututtukan da suka addaba al'ummarmu, musamman na wannan yanki na arewa, wannan cibiya ta duƙuba domin binciko muku itatuwa da ganyayyaki da aka yi amfani da su a sassa daban-daban na duniya, wanda kuma aka tabbatar da ingancinsu wajen magance wannan cuta ta olsa, inda ta haɗe muku su a formula guda ɗaya wadda ake kira Ulcera alleviata. Ita dai cutar olsa ba wani abu bace ba face wani rauni da yake faruwa a bangon ciki ko na hanji. Wanda yake faruwa a bangon ciki ana kiranta da gastric ulcer, wanda kuma ta fi shafar mata. Akwai kuma wadda take faruwa a bangon hanji, wadda ita kuma ana kiranta da intestinal ko kuma duodenal ulcer, wadda kuma ita ta fi shafar maza. Abin da yake faruwa shine yawanci jiki yakan samar da wani sinadari na acid wanda ake kira da hydrochloric acid, wanda yake taimakawa wajen narkewar abinci a ciki. Hakan sai ya sa wannan acid ya dinga rarake bangon ciki har ya zama gyambo. Wani lokacin kuma akan samu wata ƙwayar cuta wadda ake kira da Helicobacter pylori, wadda take zuwa ta haddasa kumburi a bangon ciki ko na hanji, wanda yake komawa rauni, kuma a zuwa wani lokaci wannan rauni ya radake ya radake har ya zama gyambo. Hakan yasa wannan cibiya ta samar da wannan magani wanda yake magance wannan cuta, ba wai ya kwantar da ita zuwa wani lokaci ta kuma tashi ba. Ga duk mai buƙatar wannan magani zai iya samun mu a nambobinmu 08069101874 ko kuma 08129487055, ko ya same mu a adireshin mu da yake Sharaɗa Phase 2 a shago 10.
Bibi, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Bibi, to ai kuma karewa ya.
To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Menene wannan?
Happy Stove baya cin gawayi kamar yadda wasu ke yi. Happy Stove baya hayaki kuma ana iya amfani da shi a cikin ɗaki. Happy Stove na dahuwa da sauri. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Fito da Happy Stove ɗinki waje. Sai ki zuba gawayi a ciki sannan ki kunna wuta. Sai ki jira idan gawayin ya kama sai ki kai shi cikin kicin. Sai ki ɗaura tukunyarki. Kada a ƙona kuɗi a sai Happy Stove.
Wow! Ina jinjina ga mijina da ya sauwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Stove naku ne, namu ne.
Shi fa aure ba abun banza ba ne. Shi fa aure ba abun wofi ba ne. Shi ya sama manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa man ragiba an sunnati falaysa minni.
Soyayya ta da Gali abin sha'awa ce, amma lokaci ɗaya komai ya canza. Ya zama gaba ɗaya ma ko muryata baya son ji. Asiri aka mishi, tabbas wannan asiri ne.
A binciken gaba ɗaya da ne kaf a wannan gurin, babu wani sa hannu a tsakaninku da wannan mijin naki. Ko ɗaya.
A zamantakewa aurensu ne kadai zaka iya bambance tsakanin mai gaskiya da kuma mai ƙarya. Butulci dai an ce duk abin da ka shuka shi zaka girba. Ta yi ƙoƙarin kyautata masa sai dai shi linzaminsa ba a nan dokin nasa yake sukuwar ba. Mutunci.
Ko bayan raina kika kashe aurenki da yaron nan, wallahi tallahi ba zan yafi miki ba.
Amma
Tallahi mun shiru.
Ni ban hana yaranka su maka sannu da dawowa ba, amma ni ka san wallahi ba zan yi ba.
Kinga, kamar yadda na yanke alaƙa tsakanina da ke, haka za su ma waɗannan yaran na yanke alaƙata da su.
Muddin ka ce za ka shiga ɗakina da wannan matsiya ce yarinyan, wallahi yau sai dai ko ni ko kai a gidan nan. Don haka ka ɗauki wannan karyan ka maida ta inda ka ɗauko ta, don haka kayi kaɗan ka shiga min da karuwa cikin gidana wallahi.
Haka kika faɗa?
Haka na faɗa.
Haka kika faɗa? Baby.
Kamfanin Mai Jama'a Media Concept suka ɗauki nan muku wannan ƙaton shirin mai suna Mutunci.
To ni ina ruwana, kuma mutu mana.
Jinin ki yawo sosai. Ya yi mummunar hawa.
Wayo Allah na. Sannu kin ji?
Mashirin shirin Hamisu Jibiya, labari da kuma tsarawa Okasha Ibrahim, ɗaukar nauyin shirin Jamilu Dani Studio, wanda ya bada umarni Tijjani Ibrahim Mai Jama'a.
Kai macuci ne, kai mugu ne, kai azzalimi ne, wallahi Allah ba zai taɓa barinka ba. Maganan tafiya kuma dama ai ban ce zan tafi da 'ya'yanka ba. Don haka ina so ka sani, daga yau zan yanke duk wata alaƙar da ke tsakanina da kai.
Sai me? Ba ni nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shafa'atu, kina cikin hayyacinki kuwa?
Ai baka ga komai ba ma tukunna.
Lallai yau kin nuna mun mahaukaciya ce ki, kuma zan yi maganin ki.
Mutunci shiri ne mai dogon zango wanda za a riƙa kawo muku shi a cikin YouTube channel mai suna Series Hausa TV. Wannan shirin a nan kadai zai ci gaba da zuwan muku.
Amma da ni da kaina zan iya kashe ki.
Lafiya kuwa?
Lafiya, amma ba kalau ba.
To menene ya faru?
Na san baka manta da mu ba.
Kai Aminullah, ya isa haka, kada ka sake ka kai ni bango, ka sa ni na aikata abin da baka taɓa tunani ba.
Jahilci da hauka ne yake damu.
Ku saurara. Aminullah.
Na'am Jabir.
Na tsane ka.
Na sani.
Wallahi sai na ajiye maka tarihi a rayuwarka wanda ba za ka taɓa mantawa da ni ba. Kuma ka rubuta ka ajiye duk inda kake, sharrin yana nan tare da kai.
Wannan abin ne yake damuna.
Ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi, aminci da kuma gangarta, gaskiyarsa da gasgatawarsa ta sa duk inda ya sa gaba makiya suke son ganin bayansa, sai dai kash wanda ya dogaro da Allah tabbas Allah shi kan iya masa. Aminullah.
Ku taya ni da addu'a.
An kore ni daga gurin aiki ne.
Babu wani kwakwaran dalili ko guda ɗaya?
Wallahi dole hankali na ya tashi.
Rayuwa ba ta yiwuwa sai da jarrabawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zai tabbatar da cewa ni da imani mun yi hannun riga.
Babu abin da suka isa su yi maka wallahi sai abin da Allah ya kaddara wallahi.
Kamar na roki Allah ya ɗauki raina.
Dole sai ka riƙa haƙuri, ka riƙa karɓar waɗannan jarabawa.
Ya sha gwagwarmaya, ya sha fama, duba da yadda ake masa diddigi, ake masa bita da kulle don saboda gaskiyarsa. Aminullah.
Me yasa ba ka so mu kasance ni da kai a inuwa ɗaya?
Saboda ba mu dace ba.
Menene yasa ba mu dace ba?
Saboda talaka ne kai.
Mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da abin da nake so a cikin raina.
Dole ne ki fahimce ni ai mana. Saboda ba za ki taɓa samun na ba.
Tsawa kake min, Aminullah?
Ban fahimce ka ba.
Ko ta wani hali sai na mallake ta.
Ba za mu taɓa barin sa ya ci nasara ba.
Hakan ba zai taɓa faruwa akan idona ba.
Ita 'yar masu kuɗi ne, kai kuma matsiyaci ne. Ita tana da ilimi, kai kuma jahili ne. Ita tana da nasaba, kai ku
Kai dakata malam.
Kamfanin Hali Dubu Mubi suka ɗauki nauyin kawo muku wannan katon shirin mai suna Aminullah. Mashirin shirin Musa Adam Ramos. Aminullah.
Ka shiga hanci na da kudindine fa.
Na sani.
To ka fita.
Ba zan fita ba. Wallahi sai na raba Aminullah da Azima.
Lafiya? Ayyo Allah na shiga uku.
Malaman ruƙiya za a samu su zo gidan nan su mata ruƙiya su sauke miki wannan aljanun da suke kanki.
Ruƙuyya kuma Abba.
Kwarai da gaske babu su ne.
Ni wallahi ba ni da aljanu.
Uban waye ce baki da aljanu?
Ba da umarni Usman Adam.
A nemo shi. Kai ba fa kowa ba ne fa Aminin Laɗin da kuke tana magana. Wani banzar bazara ne wofin wofiyu ba kan kowa ba ne.
Kai ma ka san ba za su taɓa yadda ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aminullah. Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Alhikima TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Ina ko wannan ummi na ce? Ummi na mace ce mai kamala wanda kuma take killace jikinta, wanda ba ta sa irin wannan kayan. Kullum za a ganta cikin hijabi, cikin sutura mai kyau.
Ummi ce fa. Ai dama na faɗa maka, wallahi idan kwana za ka yi a nan daddare sai ka ga motoci kala-kala daga masu kawo ta sai masu zuwa su sauke ta, kuma baka isa ka san lokacin dawowarta ba.
Farin ciki na kai zan nuna, a yanzu ban da buƙatar zaɓi.
Ummi Nawara mai kyan hali, Rabbana bai manta da ke ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ga mutum iya mutum amma zuciyar shi babu kyau.
Ke fa karat matsalar ki kenan fa, zargi.
Amini fa ba zargin ta nake ba, gaskiya ni dai na faɗa.
Ummi Nawara ba za ka same ta ba. Ai ta ma riga ta zama tawa. Ba za ta zama taka ba.
Wai me yasa mutanen kirki kullun ƙara ƙarewa suke? Sai na banza irin ku. Allah ya mun tsari da kai. Allah ya mun tsari da wannan mummunar manufan taka.
Komai da ya riga ya wuce, yanzu gaba ya kamata mu fuskanta.
Wa'annan yaran da kike ganin yaran masu kuɗi, sai a sha manyan kaya da wata shegiyar hula, sai tafiya ta yi tafiya za ki gane ba ƙananan 'yan tantirai ba ne.
Kana motsa zan tarwatsa ma kai. Sajo, sa arrest him.
Illa bai menene me ya faru?
I said shut up, my friend.
Duk wani ɗan sanda da ka gani sai da ya rantsuwa akan cewa zai kare rayuka da dukiyoyin al'umma ba tare da nuna bambancin yare ko addini ba.
Ummi Nawara zo taho ‘yar uwata.
Waye wannan ummi? Ko da shine mijin naki?
Eh, shine mijina.
Shine mijinki?
Tabbas ni ce, domin na fi son ka akan Ummi. Kada ka yi wa zuciyata gardama, don tun ran da na fara ganin ka, na ji na kamu da son ka. Jini na da soka suka yi sabo, babban sabo da kai.
Adamu, wannan wace irin jaraba ce? Daga kallo ɗaya, rana ɗaya, magana ɗaya, duk ki fita da mutane hankali?
Barkaci. So tamkar jirgin sama ne a cikin sararin samaniya. Babu wanda ya isa ya hana shi zuwa inda zai je, sai ya sauka inda zai je. Haka son ka yake a cikin zuciyata. Babu wata mahalukiya da ta isa ta yi min katanga da samun ka a matsayin miji.
Mai da wukar haka dan Allah, ya isa haka dan Allah.
Shin kama wata baiwar Allah ka ɗauko, ka yaudare ta, sannan ka banzatar da ita kamar yadda ka saba.
Ummi Nawara kenan. To ai ni din da gaske mayanki ne. Kuma na tabbatar da cewa kin san da haka cewa ni mayanki ne, so ban ga amfani da sake tambaya ba kuma ko.
Ba na son ki, Aisha, kuma ba zan taɓa son ki ba, ina so ki.
Wannan shine babban kuskuren da zaka furta kuma a gabana, domin kam tamkar ka da aradu da kani. Dan wallahi sai ka yi rayuwa da ni, idan ka ga hakan bai faru ba to ka mutu.
Ba zai yi.
Sai ya yi, Jabir.
Ba zai yi ba.
Sai ya yi.
Saboda me?
Saboda ina son ka.
Ni kuma Ummi nake so.
Ni kuma kai nake so.
Shirin Ummu Nawara zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare a tashar Altarib TV. Ku danna subscribe, like, kana ku danna alamar ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar an fara ɗora wannan ƙayataccen shiri na
Ummi Nawara, Ummi Nawara.
Kakkace ƙala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Gwara ka faɗe ta yanzu, saboda nan da ɗan lokaci kalilan zancen zaman makokinka ake yi.
Ummi Nawara mai kyan hali.
Ummu Nawara
Rabbana bai manta da ke ba.
Ku da haka ce mu.
Bai manta da ke ba Ummi. Bai manta da ke. Ummi Nawara, Ummi Nawara.
Ummi Nawara, Ummi Nawara. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.